Sannan saƙonsa alayhi salam, sai Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, na aiko ka, ban aiko ka ba sai rahama ga talikai ga baki ɗaya. Ubangiji subhanahu wata'ala shine rabbul alamina, ubangijin talikai kaf, babu wani ragin daka. To shi ma annabi alaihi salam Allah ya kaddara rahama ce ga duk abin da Allah ya halitta, ko menene shi, an tsara annabi alaihi salam rahama ce gare shi. To wannan rahamar a cikin saƙonsa alaihi salatu wassalamu ya zo mana da alherai masu yawa. A ciki akwai sallah wadda Allah ya girmama ta, bai bar ko bai aiko da mala'ika ya kawo saƙo na sallah ba, duk abin da Allah yi wahayi, amma da ya zo sallah sai ya yi wani abu wanda za mu kalli abubuwa kamar guda biyar a ciki. Na farko, mu duba girman Allah da isarsa da ƙasaitarsa, shine Ar-Rahmanu alal arshi stawa, to shine ya gayyatar. Na biyu, sai mu ga girman gayyatar. Na uku, sai mu ga wa aka gayyata, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na huɗu, sai mu ga wa aka ba goron gayyatar, shine Jibrilu alaihi salam. Na biyar, akan me aka gayyatar, ita ce sallah. Saboda haka ba ƙaramin girma sallah take da shi ba. Saboda haka aka ba da sallah, Annabi alaihi salatu wasalam ya karɓo ta, ya riƙe ta amana tun daga ran da ya je Isra'i ya dawo har izuwa azahar ɗin da aka yi yanzu ba a taɓa yankewa ba. Kuma ba a raba kuɗi, kuma ba a duka, ba a ɗauri. Shine makalukin da ya yi nasarar da ba makalukin da ya taɓa nasara irinta, alaihi salatu wassalam. To wannan sallah ita ce take kusanta gajiyayye, sai ta kusanta shi ga mai ƙarfi, shine Allah. Ita ce take kusanta talaka na talak mai talaucin sara da gatari, sai ta kusanta shi ga wanda yake da arzikin da ba shi da iyaka. Ita ce take kusanta jahili, makaho, makadiɗin wanda yake cikin duhun duhu nunu, sai ta haɗa shi da mai ilimi, shine Allah subhanahu wata'ala. Ita ce take haɗa tsakanin fararre ƙararre, sai ta haɗa dangantaka tsakaninsa da wanda baya ba shi da farko ko ba zai ƙare ba. Sannan ita wannan sallar, duk lokacin da mutum ya tashi yin ta, ganawa ce tsakaninsa da Allah. Idan mutum yana so ya ga muhimmancin sallah, to sai ya duba masu mulki. Su masu mulki, duk wanda yake son ganawa da su, sai ya bi ta hanyar protocol. Protocol za su karɓa, za su duba, za a ce an baka rana kaza kuma ƙarfe kaza. A lokacin yayi za a baka dama ka shiga, kuma za a baka iya mintunan da za ka yi. Kana gamawa za a ɗauke ka, ko ka gama ko baka gama ba. To amma a sallah, Ubangiji da yafi kowa ƙarfi, ya zama shine mahalicin kowa da komai, sai ya yarda cewa idan kana son ka gana da shi baka buƙatar protocol. An aiko Annabi alaihi ya bani mukulli, shine in ka yi alola ka ce Allahu akbar, kana faɗar haka tsakaninka da Allah ya buɗe. Yanda ka san ka ɗau waya ka buga layin wani ta shiga, to tsakaninka da Allah ya shiga nan take. Mala'ikun da suke tare da kai ma ba za su san me kuke yi da Allah ba. Za ka gana da shi, kuma ba wani protocol da zai ce maka ya isa, sai lokacin da kai ka gaji ka ce assalamu alaikum, sannan ganawa za ta tsaya. Saboda haka godiya ta tabbata ga Allah, kuma Allah ya saka wa Annabi alaihi salamu wanda ya karɓo wannan amana ya zo irko ta. Saboda haka sakamakon wannan tafiya da alaihi salamu, duk inda ka ga masallaci to sakamakon wannan tafiyan ne. Duk inda ka ga liman sakamakon wannan tafiyan ne. Duk inda ka ga ladan sakamakon wannan tafiyan ne. Duk inda ka ji kiran sallah sakamakon wannan tafiyan ne. Duk wanda ya aure aurensa ya tsaya sakamakon wannan tafiyan ne. Duk wanda makusancinsa ya mutu igaje shi sakamakon wannan tafiyan ne. A ita duk aka samu wa'annan abubuwan saboda ita wannan sallah ɗin nan.
Akwai Mu'aiqibu ibn Abi Fadimata Dausi radiyallahu anhu, shi kuma shine mai kula da zoben Annabi alaihi salam. Zoben ma ba haka aka bar shi sasakai ba, akwai wanda shine mai riƙe zobe. In Annabi sun zai saka shi, zai ɗauko ya bashi, Annabi alaihi ya saka a hannunsa.
Idan ya cire zai wata harka, shi ake bawa ya riƙe, in an gama ya karɓa isa, ba haka aka bar shi kawai ba. Shi kuma zoben an rubuta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi a ciki, shine a wato a idan zoben. Amma yanda aka rubuta shi, an rubuta rubutun daga sama da na tsakiya da na ƙasa. Allahun shine a sama, Rasulun a tsakiya, Muhammadin a ƙasa. In za ka karanta sai dai ka ɗauko karatun daga ƙasa kai sama ka ce Muhammadu Rasulullahi. Ba zai annabi alaihi ba zai rubuta sunan sa a sama ba, ya saka rasulu a tsakiya, saka Allahu a ƙasa ba, dan wannan ba girmama Allah. Saboda haka annaba sai yi wannan. Su da annaba alaihi wanda suka san Allah haka suke yi. Misali, kun ga annabi Sulaimanu alaihi salam da zai rubuta wa sarauniyar Saba'i wasiƙa, ai sai ce innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Sai ya fara da sunansa saboda kafura ce a lokacin, wataƙila ta yi zagi, to sai ya tsaya a kansa, ba zai hau kan Allah ba. To yasa annaba su shi ma yi wannan. Najashi sarkin Habasha da ya tashi rubuto annabi alaihi salamu wasiƙa da ya musulunta, duk wanda zai rubuta wasiƙa ai sunansa yake fara sawa. Ka ce min, misali in ce min Umar Sani Fagge ila wane wane wane, haka ake yi. Amma Najashi da ya tashi bai ce minan Najashi ba, sai fara cewa ila Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma sai ce minan Najashi. Saboda shi ana sun girmama shi ake. Duk ran da wani mutum ya kuskure ya masa abin da bai dace da martabarsa ba, Allah ba ruwansa da makaho ko mai ido, wallahi sai ya maganinsa. Kun ga lancan nan da nake, wallahi sai na nemi taimakon Allah na yi magiya kar iban in wani abu wanda in ne shi a gurinsa ba haka yake son aiwa annabi sallallahu sai ya magani na. Allah ya kiyaye mu. Ba a yin lecture kan annabi wallahi sai ka koma kai ta magiya in ka san waye shi. Aka tambaye baffansa Abbas radiyallahu anhu, dan uwan mahaifin annabi ne alaihi salam, amma da sabai suka tambaye shi tsakanin kai da annabi alaihi waye girma wani, sai ce manzo Allah ya girme ni amma an riga haihuwa ta. Saboda waccan kalmar ma in aka faɗe ta ɓanna ce a gurin Allah ba zai yadda ba. Ina son mu fahimci kimar da annabi sai ta ba mutumin yau bai san daraja annabi ba alaihi salam, kama gadi yake masa, kuma Allah ba zai bari ba. Girmama shi ake sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka zai ce min ila Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minan Najashi, saboda girmamawa. To shi zoban haka annabi sai dan girmama Allah.